Assalamu alaikum mai saurare, barka da shigowa cikin wannan tasha mai suna Kamis na Biyar. Wannan in shine farkon shigowarka, ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa, shine zai baka damar samun zafafan abubuwanmu da zarar min ɗora. Mai saurare, wannan a cikin wannan shiri namu ne mai suna Zumar So. Kamar yadda nake gaya muku, Fatima akwai wani Abubakar mai bibiyarta a cikin makarantarsu, wanda shi Abubakar yana mutuwar son Fatima, da kuma Fatima ba ta kallon sa ma a matsayin mutum, saboda ita kawai burinta yana can akan Muhammad, nazarinta Muhammad, tunaninta Muhammad. Ta ba shi rayuwarta gaba ɗaya, wanda ita ce za ta iya mutuwa ma domin sa, wanda ita in dai ba shi ba, ba ta taɓa yin aure ba. Shi ma kuma Muhammad na can a Jigawa, ya riga da ya riƙe alƙawarin Fatima, wanda shi ma yana can sun haɗu da Amina. Ita Amina kawai burinta ta ga ta shawo kan Muhammad, amma kuma ta gaza gaya mai saboda tana tsoron zuciyarsa, saboda ta san Muhammad ko shi waye. Za ta iya samun matsala idan har ta gaya mai, rigima ce wadda ba ta da farko bare ƙarshe. Ita kuma ta rasa ta inda za ta ɓullo wa Muhammad. Shi kuma Muhammad idan ya shigo makaranta ma, saboda haka babu wata mace wadda yake kulawa gaba ɗaya, saboda kar ma su ga murmushin shi ma su bi su rena sa, saboda shi ya riga da ya riƙe Fatima kuma ya riƙe alƙawarinta. Duk da ma shi Muhammad kullum na faɗawa babban abokinsa Auwal yana da wata budurwa Fatima, amma wadda bai san inda take ba, wadda sun rabu baya da shekara 4 da ta wuce. Amma kuma shi yanzu bai san inda suka koma ba, ko tana nan a raye ko ba ta raye, ko ta riƙe alƙawarinsa ko ba ta riƙe ba. Wanda shi kuma ko da ba ta riƙe ba, shi dai ya riƙe nata kuma ba zai taɓa rabo da ita ba. Wanda kuma ko da wata mace ce ta kusance shi akan haka da batun soyayya, za su iya samun matsala da shi, saboda shi ga wadda yake so. Wannan ita kuma mai suna Amina sai ta zo ta gurin Auwal da batun tana son Muhammad, ya za a yi domin ya shawo mata kansa. To abu ne kuma wanda ba zai yiwu ba, shi Auwal ya riga ya san Muhammad. Muhammad akwai zuciya, akwai saurin fushi, akwai saurin hasala, bare kuma akan abin da yake so. Ita ma kuma Amina ya riga ya shiga zuciyarta, tana son sa ƙwarai da gaske 100%, wanda ita ma har tana tunanin idan ba da shi ba za ta iya shan wahala a rayuwarta. Take gaya wa Auwal haka, shi kuma Auwal yake ƙara gaya mata da babu abin da zai iya yi mata a kan Muhammad, saboda Muhammad ya riga ya yi nisa, ba zai taɓa jin kira ba. Shi ma ya shawo kansa sosai akan ya daina tunanin kan wannan yarinyar da ba lallai su haɗu ba. Akan haka sun sha yin rigingimu, sai dai daga baya su shirya. Ya ce ban da ma ni ne da ba za mu taɓa shiryawa da shi ba. To ita kuma Fatima ita ma na can suna da faman fafata akan haka. Sun shiga jitu, abu yana ƙara haɓaka, lokaci yana ƙara ƙurewa, tafiya kuma tana ƙara gaba. Baban Fatima ya ƙara samun sabon canjin gurin aiki, suka koma Abuja. To fa ga abu nan yana tafiya ƙara. To shi kuma Muhammad ba shi da nombarta, ba shi da nombar 'yan uwanta, ba shi da kuma inda zai haɗu da ita. Fatima ma haka, ba ta da nombarsa kuma ba ta da inda za ta haɗu da shi. Sun rasa me yake musu daɗi a junansu. Kowa na tunanin kowa kuma kowa yana ganin kowa a cikin zuciyarsa. To ya za a yi su kasance su haɗu? Sun rasa da yadda za su yi a rayuwarsu. Muhammad suna je to suna ci gaba da haka. Amina sai ta ce ita ba za ta iya jure wannan abu ba. Kullum soyayya a cikin ranta kuma ta kasa gaya wa masoyinta gaskiya, ita sai ta gaya mai. Sai ta fito fili ta samu Muhammad, ta kira shi gefe, take gaya mai gashi gashi abin da yake faruwa. Sai ta ga ran Muhammad ya fara ɓaci. Sai ta ce na ga fara kumbura kamar wani biredi. A wannan lokacin wannan magana ta ɓata wa Muhammad rai. Muhammad sai ya tashi ransa a ɓace, iya cewa ki tashi ki bar nan gurin, dan ni ba ni ba ki, kar ki ƙara gani na a hanya ki nuna ma kin sani.
Babu ruwana da ke. Amina ta tashi tana kuka tana tafe, shi kuma a wani lokacin sai ya ɗige da tunanin Amina, sai ya ɗige da tunanin Fatima kai. A wannan lokacin sai ya ɗige tunanin ai sun haɗu da Fatima. Ya same ta a zaune wanda ya je shi wannan guri suna shira da Fatima, yana cewa ashe da rabon rai kan ga rai kenan. Ban taɓa tunanin za mu ƙara haɗuwa da ke a rayuwata ba. Lalle dama haka Allah yake yin abinsa. Idan ya so mu haɗu sai mu haɗu. Daman tunanina na baki shi, rayuwata kuma taki ce. Amma Allah ya ci gaba da ƙara haɗa mu kuma sannan ya ƙara ci gaba da zamantakewa da mu. Sai Muhammad sai ya farka a wannan lokacin abokinsa Auwal ya mai magana. Sai ya ce kash Auwal, ban ji daɗin yi min wannan abin da kai ba. Ina cikin tunanina mai daɗi ka zo ka katsar min, da a ce ka san irin abin da nake ji da ba za ka taɓa yi min magana ba a yanzu. Shi kuma Auwal sai ya bige da yi mai faɗa akan abin da ya yi wa Amina saboda bai ji daɗi ba. Bai kamata a ce ya yi wa Amina wannan maganganun ba. Da sai ya faɗa mata ta sausan lafazi, ya faɗa mata shi baya son ta, akwai wadda yake so. Amma irin wannan abubuwan zai iya jefa ta cikin wani yanayi wanda ita ma kuma ta iya shiga cikin wani hali. Sai yake cewa kai yanzu wannan yarinya Fatima da yake ta faman faɗa a kanta ba lallai ka haɗu da ita ba har abada, tunda kai baka san inda take ba, ita ma bata san inda kake ba. Yanzu haka ƙila ma ita ta manta da kai a rayuwarta. Sai Muhammad sai ya kama kafaɗar Auwal abokinsa sai ya ce Auwal, kai kaɗai ne mai gaya maganar nan na rabu da kai. Amma kuma bari na gaya ma wani abu da baka sani ba. Allah ne kawai ya san abin da yake faruwa. Amma ni a jikina ina ji Fatima tana nan a raye kuma sannan da soyayya ta a zuciyarta. Sai Auwal sai ya ce to Allah ya sa hakan. Zan so ku a ce na gani ku wannan Fatiman kuna tare da ita. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ƙara barin ku tare kuma Allah ya sa bata manta da kai ba idan har tana raye. Sai ya ce amin, na gode, kai abokin ƙwarai ne Auwal. Da a ce kowane aboki yana samun irin aboki irin ka da ya ji daɗin zamantakewar nan. Ita kuma Fatima na can ita ma suna ta faman fafatawa da Abubakar, wanda Abubakar kullum yana bibiyar ta, ita kuma Fatima ta ƙi, wanda har gidansu ya je shi a wannan lokacin ta sa mai gadin gidansu ya fatattake shi, wanda abun nan bai wa Abubakar daɗi ba, kuma ya je shi da shi da abokinsa, abokinsa har abin zolaya ya samu yake tsokanar Abubakar. Shi kuma Abubakar sai ya ce wannan duk a cikin so ne, daman an ce ai a so da yaƙi. To ni kuma yanzu ma na fara, wannan shine yaƙi na, wannan shine kuma tunanina, wannan shine nazarina. Idan ba Fatima ai rasuwa zan yi. Ni tunanina gaba ɗaya na ɗauka na bata, ita ce rayuwar. Nazarina da ƙwaƙwalwata duk ita ce, in ban ganta ba ko karatu ba na iyawa. Ai abokinsa sai ya ƙara ƙyalƙyalewa da dariya ya ce lalle kan na gani a fuskarka, gashi nan kam. To a wannan lokaci shi kuma sun ƙara samun ci gaba, wanda a wannan lokaci sun shiga J2, J3. Da suka yi ga J3 shekara ta ƙara ja, lokaci ya ƙara tafiya, girma ya ƙara zuwa, soyayya kuma tana ƙara ƙaruwa. Sannan kuma sun yi nisa da idaniya, babu wanda ya san inda suke sai Allah Subhanahu wa ta'ala. A wannan lokacin su Fatima suka kawo ziyara garin Kano, gidan 'yan uwansu. Shi kuwa Muhammad na can a Jigawa a hankalin kwance bai san abin da ke faruwa ba. Ba shi kuma da wani ɗan uwa ko aboki da zai gaya mai gashi lalle Fatima ta zo ta. Allah sarki. Sai Muhammad a wannan lokaci sai yake yin wani mafarki, Fatima ta kusanto sa, ta zo gare shi a wannan lokaci a cikin wani furanni wanda suna tunanin soyayya. Har a lokacin sukan yin alkawarin aure, wanda Muhammad lalle ya ji daɗin haɗuwarsa da Fatima, barin ma irin wannan kalamai zafafa da ta gaya mai. Allah sarki, idaniyanka da kunnuwanka, fuskarka abar kallo ce a gare ni, wanda idan ba kai to ni ma to ai ba ni. Menene amfanin na dinga tunani in dai ba da kai ba? Meye amfanin idanuwana in dai ba kai zan kalla ba? Meye amfanin kunnena in dai ba na jin ka ba ne ba? Wanda ba kai ba ni ba ƙaunarsa nake ba. Duk wanda ke nazari a kaina sai na gan shi a wawa. Allah sarki, Muhammad sai ya ji daɗin wannan kalamai.
Sai ya ce, "Na gode masoyiyata, a har yanzu da soyayyar ta a zuciyarki, ban taɓa tunanin haka ba. Kullum idan ina yi mutane magana sai su dinga ce min wai na zauce, ni kuma na ce na yarda in dai akan ki na zama zaucecce." Allah sarki, a wannan lokaci Muhammad sai ya farka, sai ya ce, "To duk yanda aka yi jikina ya bani Fatima tana kusanto ni." Ashe Fatima to na Kano, shi kuma na Jigawa. Allah sarki Muhammad, a wani lokaci ya hawaye mai zafi, ya share hawayen nan, ya tsaya yana tunani, ya rasa me yake mai daɗi. Muhammad sai ya tashi a wannan lokacin, ya yi alwala, ya yi sallah, ya roƙi Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala da ya haɗa su. To a wani lokaci dai Allah bai so ba har suka yi kandin junior, suka gama, suka yi ga S1, suka yi ga 2. A lokacin da suka shiga 3, sai babarsu ta ɗauki Muhammad suka je garin Kano, suka kai ziyara gidan wata ƙawar babarsu, suka yi kwana guda. Wanda a wani lokacin Muhammad sai yake jin labarin Fatima ta zo wannan jiha. Sai yake cewa, "Allah sarki, dama ni ma ko tabbas lokacin muna JS3 na yi mafarkin Fatima ta kusanto ni, ashe da gaske ne Fatima ta kusance ni ɗin kuwa. Da a ce na san ta zo nan, da ko da rarrafe sai na zo saboda santa na zuciyata. Allah sarki Fatima." Sai babarsa take cewa, "A ashe ita ce ke saka tunani muka kasa gane kanka, ita ce ke saka jinya muka kasa gane rayuwarka." A wannan lokacin sai take tambayar ƙawarta, ina ne gidan su Fatima nan, ina suka koma? Sai ta ce, "Fatima dai eh, da dai na san su a Kaduna, amma na ji an ce sun dawo daga Kaduna, ni ma kansu kaina ban san yanzu inda suka koma ba." Shi Muhammad ya ce, "Kash, Kaduna wace anguwa ne? Ni zan je in tambaya duk inda suka koma, sai na je na nemi Fatima." Sai wannan ƙawar babar tasa take ƙara ta ce mai, "Ba lalle ba ne ba, domin ni ma kaina ban san anguwar tasu ba, kuma bayan ni a garin nan ban ce ma akwai wadda ta sani ba. Sai dai ka yi haƙuri, amma in dai har na tambaya ma, bi iznillahi za ka san da suke, kuma za ka haɗe da kai da Fatima mai son ka, mai ƙaunar ka." To mai saurare, kar ka manta kana cikin wannan tasha ne mai suna Kamis na biyar, ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa, shine da baka damar samun zafaffan abubuwan mu da zarar mun ɗora. Mu haɗu a shiri na gaba. Mun gode.